Awwal, hadisi na 114, yace an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, qal, ya ce lamma shtadda bin nabi sallallahu alaihi wa sallam waja'uhu, lokacin da rashin lafiya ta yi wa manzon Allah tsanani, jinya ajali, qal, sai aka ce wai annabi ya ce ituni bi kitabin, ku zo man da littafi, ku zo man da abin rubutu, akatubu lakum kitaban, in rubuta maku wani rubutu wanda la tadillu ba'dahu. Kun san na Sahihu Muslim cewa la tadilluna ba'dahu, a Sahihu Muslim cewa la tadillu ba'dahu, wanda ba za ku bata ba a bayan na maku wannan rubutu. To anan ma kamar na Sahihu Muslim, qala Umar, sai Umar ya ce innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ghalabahu alwaja'u, suka ce manzon Allah rashin lahiya ce ta yi mashi tsanani, tarin jaye shi. Saboda haka ya ce wa inda na kitabullahi hasbuna, ya ce mu wurinmu muna da ƙur'ani, ƙur'anin nan ya ishe mu, annabi ƙur'anin da ya kawo ya wadatar da mu. Fahtalafu, sai suka yi saɓani, wasu suna cewa a bashi ya rubuta, wasu suna cewa wallahi ba za a bada ba, wasu suna cewa sai an rubuta, suna cewa waya za a ce a rubuta bayan ga ƙur'ani Eh, gaban shi annabi Muhammad yana jinya ajali, shine ma'ana fahtalafu, sai suka yi saɓani, wasu suna cewa wallahi sai an bashi ya rubuta, wasu suna cewa ba za a bashi ba.
gaban mara lafiya.
Wa kasurar laqadu, sai hayaniya ta yi manzon Allah yawa, kai sun tada hayaniya wurin shi. Shine sai ya ce masu kala, sai ya ce qumu anni, ku tashi ku bani wuri, wala yanbaghi in dittanazu, bai kamata ku zo wuri na kuna jayayya ba. Wannan shine aka ce ƙarshen rabuwarsu da manzon Allah, ba a yadda aka rubutan ba. Kenan yanzu akwai wanda zai zo ya ce maka daga baya ya ba da izini, to za ma mu ɗauko lokacin sahabban ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan littattafan da na samu Malam Abdullahi binciko ma a can labirari, wanda ɗaya bayan ɗaya za mu biyo magana cewa zamanin sayidina wane sadda aka ce manzon Allah ya rasu, wane ne ya zama halifa a cikin littafi. To a halifancin shi ga yanda ya a ɓangaren labarin rubuta wata magana daga annabi bayan Ƙur'ani. Sannan mu zo kan shi ma wanda ya gaje shi bayan ya wuce, shi ma kuma wanda ya gaje shi bayan ya wuce. Ka ji cewa duk sahabbai sai da suka ƙare ba a yi wani rubutu ba a duniya bayan Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Za mu biyo a littattafan nasu kuma. Saboda haka idan an karanto a Ƙur'ani baka yadda ba, to gashi a littafin ka. Akwai wanda shi kuma naji yana magana kan wai duk girman Siyar A'lamin Nubala.